Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami al-Akhbar. Wannan shine zama na 93 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda muke jin hadisai da kuma sharhin su da kuma darasussuka da abin da ya kamata mu amfani da su a cikin wannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tattararrun hadisai ne, sun ƙunshi ilimin muka da kuma saƙonni a cikin wannan hadisai. Yau za mu tashi akan alhadisu sadis wal arba'un, hadisi na 46. An Ibn Abbas radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: alhiqul fara'id bi ahliha, fama baqiya fa huwa li aula zakarin wa aula wa huwa li aula zakarun rajulun zakar. Muttafaqun alayh. Wani hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kare shi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: alhiqul fara'id bi ahliha, ku isar da, ku sadar da abin da yake farillai ga ma'abotansu. In aka ce fara'il a nan, shine ɓangaren abin da ya shafi gado, a isar da gado ga wanda yake ma'abotan wannan gado, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma sauran hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, da abin da kowa zai samu na kasansa, da abin da aka ƙayyade cewa wane zai samu kaza, wane zai samu kaza. Wannan an samu aya ko ayoyi a cikin Suratul Nisa, akwai yusikumullahu fi auladikum, sannan a bayan wannan aya walakum nisfu ma taraka azwajukum, sannan aya ta uku a ƙarshen sura din, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. To waɗannan ayoyi idan ka haɗe su gaba ɗaya, sun yi magana akan gado da abin da kowa zai samu na rabansa na gado da aka bari, abin da namiji ya faɗi ya mutu ko kuma mace ko kuma dukkan wani dai wanda Allah ya kawo ajalinsa, to Musulunci ya bayyana. To shine abin da ake nufi alhiqul fara'ida bi ahliha, ku isar da waɗannan farillai ga ma'abotansu, amma baki abin da ya saura, wa huwa li aula rajulin zakar, shine yafi cancanta ga mutum namiji, kamar yadda bayani zai gabata, zai zo nan gaba. Abin da ya saura na daga gado da aka fi fitar, nisfi da kuma sulisi da sudusi da khumusi da waye, duk wannan idan aka bayar, to abin da ya saura wanda ya fi cancantar wannan shine rajulun zakar, namiji, mutum namiji. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Duk da ba faɗaɗa za mu ba, rabon gado ake ba. Rabon gado ilimi ne mai zaman kansa wanda yana da faɗi, wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa, yana da rassa mabambanta. A Sheikh yake cewa summa aurada rahimahullahu ta'ala hazal hadis, sannan malam ya kawo wannan hadisi a hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam: alhiqul fara'ida bi ahliha, fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. Wa hadha alhadis ma'dudun fi jawami kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hadisi ana lissafa shi daga cikin jawami kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam, tattararrun kalmomin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa hadisun jami'un, ya ce hadisi ne wanda ya tattara limasailil fara'idi, mas'aloli wanda suke na farillai na gado.
Wa ahkamil fara'id, da kuma wannan hukunce-hukuncen na fara'id, na farillai din na gado. Ma'a wujizatil hadith wa wujizati alfawihi wa kalimatihi, illa annahu jama'a ma ya ta'allaqu bi ahkamil fara'id. Malaki cewa tare da takaitar hadisi da kuma takaitar lafazin hadisi da kalmominsa, amma duk da haka ya tattara abin da ya shafi hukunce-hukunce na gado. Wa huwa min jawami'i kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin tattararrun kalmomin annabi sallallahu alaihi wasallam, shine alhiqul fara'ida, ku isar da abin da yake farillai, ku sadar da farillai. Almuradu bil fara'id hiya al ansiba al muqaddara fi kitabillahi tabaraka ta'ala wa hiya sitta. Yake cewa abin da ake nufi da alhiqul fara'ida bi ahliha shine ana nufin a wannan alfara'id din su ne wanda suke ansiba, wanda za su ci, wanda suke kaso, za su ci kasan gado, mutanen da wanda aka kaddara cewa za a ba su gado, wanda ya zo a cikin littafin Allah subhanahu wataala, mutane guda shida ne ko ɓangarori guda shida ne. Na farko, kamar yadda na faɗa, akwai annisf, akwai wanda zai ci nisfi, rabi. Akwai arrubu'u, 1/4. Akwai athumunu, shine annisfu wa rubu'u wa thumun, 1/8. Akwai asulsan, akwai sulusani wanda ya fi sulusi, kamar ka ce shine 2/3. Sannan akwai asulusu, 1/3. Sannan akwai asudusu, 1/6. To wannan su ne kusan rassa guda shida wanda aka ambata a cikin Alƙur'ani, wanda kuma akwai dalilin da wanda zai ci nisfi, akwai dalilin da wanda zai ci rubu'i ko thumuni ko sulusan ko sulusi ko sudusi. Wannan bayani ne wanda yake mai faɗi. Wa qawlihi bi ahliha, abinda ake nufi da ahliha da aka ce alhiqul fara'ida bi ahliha, ya ce man yastahiqu haqi, wanda suka cancance su, fi dau'i ma dalla alaihi alqur'anul karim, a cikin hasken abinda alqur'ani yayi nuni akai. Wa qad jaa fil qur'anil karim fi suratin nisa'i salasa ayat, ya ce ya zo a cikin alqur'ani a cikin suratul nisa ayoyi guda uku, bayyanatil ansiba almuqaddara, sun bayyana ansiba'u, mutanen da za su ci gado wanda aka kaddara kowa abin da zai ci. Wa bayyanat min ahammi ahliha, sannan sun bayyana mafi wanda suke mafi mahimmanci daga cikin iyalai ko abota wanda za su ci wannan gado. Wa kullun ma za yastahiquhu mal qadarul ladzi yastahiquhu, kowanne daga cikin su menene ya cancance shi, wanda gwargwado ne ya cancance shi da a bashi. Ayoyin nan guda uku kamar yadda na baya a farko, na farko yusikumullahu zuwa ƙarshen ta, da kuma walakum nisfu, da kuma yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Za ka iya zuwa ka duba ka bibi wannan ayoyin a hankali da bayanin da malamai suka yi da kuma me ake nufi da wannan ɗin. To su ne ayoyi guda uku wanda suka yi magana akan gado. To sai yake cewa al'ayatul ula yusikumullahu, al'ayatu saniya taliha, wacce take binta shine walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Aya ta uku, wacce aya ta farko a cikin suratul nisa aya ta 11, aya ta biyu kuma suratul nisa aya ta 12 bayan shafin kenan. Sannan allati khatimatu sura, da kuma wacce take ta ƙarshen suratul nisa, ita ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Ana magana akan kalala, aya ta 176. Kalala shine wanda ya mutu, in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Mutumin da ya mutu ba shi da kowa, ba uwa ba uba ba 'ya'ya, sai dai yana da 'yar uwa, aka ce za ta ci rabi, nisfu ma tarak. To shine wannan kalala. Kusan ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura, suratul nisa. Yace al-ayatul ula fiha mirasu amudai nasaf al'aba wal abna.
Yace a cikin aya ta farko, waccan aya da aka ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, a'a, wana ka yusikumullahu fi auladikum, aya ta farko a cikin ta akwai bayanin gado wanda yake na ginshiƙai gaba ɗaya, nasaba ɗin gaba ɗaya ginshiƙin ta aka yi magana. Shine akwai na farko, reshe na farko iyaye, sannan wal abna da 'ya'ya, kusan shine reshe na farko a cin gado. Walakum nisfu ma wannan yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya a cikin ƴaƴanku, idan sun mutu, idan iyayen sun mutu a basu gado, ko dai mahaifi ko mahaifiya. Kaga wanda shine reshe na farko, shine amudayin nasab da ake magana, al'aba wal abna, iyaye da ƴaƴa. Wal ayatu thaniya fiha mirasu zawjati waz zawji fil ikhwati lil um. Aya ta biyu an yi bayani akan gadan mata da kuma gadan miji, wal ikwati lil um, da kuma ƴan uwan mahaifiya, ƴan uwan mata kai, ita ce wannan mahaifiya din, al'ummu kenan. Bayan an yi magana akan gadan mace, sannan aka zo aka yi magana akan shi gadan namiji, ga yayin da zai ci gadan matarsa, ga yayin da mace za ta ci gadan mijinta, sannan wal ikwati lil ummi, da ƴan uwan wannan mahaifiya. Wal ayatu salisa, aya ta uku, fiha mirasul ikwati al ashiqa'u, wanda suke ikwatil ashiqa'u, wal ikwatu li abi, wal ikwatu li abi. An yi magana akan gadan wanda suke ƴan uwa shaƙiƙai da kuma ƴan uwan mahaifi. To shine bambancin aya ta biyu da ta uku. Ita ta uku tana magana akan yanda za a ci gadan ƴan uwa wanda suke na shaƙiƙai, ƴan uwa shaƙiƙai da kuma ƴan uwan mahaifi. Sai yake cewa wa bayyana fi hazil ayat, Allah ya bayyana a cikin waɗannan ayoyi nasibu kullin, rabon kowanne daga cikin wannan mutane, wa ma yastahiquhu kullun min haula, da kuma abin da ya cancance shi kowanne daga cikin waɗancan mutane ko waɗannan mutane da aka faɗa. Fannabiyyu alayhi salatu wassalam ya qulu alhiqul fara'ida bi ahliha. Saboda haka sai anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani, yake cewa to lalle ku isar da wannan farallan ga ma'abotansu kamar yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ya'ani iza mata mayitun tuqsamu tarkatihi ala ahliha kullum bihasbi ma yastahiquhu fi dawi hadhihi al-ayati salas min suratin nisa. Abinda ake nufi shine alhiqul fara'ida bi ahliha, idan mutum ya mutu to ku raba abinda ya bari, abinda ya bari a raba shi ga ma'abocin wanda suka cancanci a basu. Kowanne za a bashi gwargwadon abin da ya cancance shi a bashi. A cikin hasken da ya zo a cikin waɗannan ayoyi guda uku a suratun nisa, fa kullun yu'ti nasiba, kowanne daga cikinsu za a bashi kasansa. Awwalu man yabda'u bihim ha'ula'i hum ha'ula'i alladhina nassa alaihim fi hadhihi al-ayati al-karimat. Haza ma'ana qawli, yace farkon waɗanda za a fara da su sune waɗanda aka ambace su, aka kawo nassi a kansu a cikin waɗannan ayoyi masu girma masu karamci wanda muka faɗa, to su za a fara fitan musu da wannan gado nasu. To shine ma'anar alhiqul fara'ida bi ahliha, fa ma baqiya fa huwa li aula, ma'ana zakarin rajulin zakar. Sai aka ce ma baqiya ay min al miras, abin da ya saura daga cikin gado, wattarika, da abin da aka bari ba da qismatil fara'id, bayan an raba na farillai, wannan resan farillan da aka bayar li ahliha ga ma'abotansu, almustahiqina laha kenan, wanda suka cancance su wannan fara'id din da aka bayar. Fi dau'i tilkal ayat, a cikin hasken wannan ayoyi da suka haska wa mutane, wane za a bashi kaza, wane ba a bashi kaza. Yakunu li aula rajulin zakar, to abin da ya saura wanda ya fi cancanta shine namiji, mutum wanda ya zamto namiji. Wa humul asaba, al asabatul mayyit min al furu'i az-zukur.
Su ne to sai a kuma ɓangaren asaba, wani asaba na mamaci daga cikin rassa na ɓangaren wanda ya shafi maza. Wa kazalikal al-usulu zukur, haka ma abin da yake asali na wannan mazaje ɗin, wal furu'ul usulu zukur, da kuma rassa na wannan ɓangaren maza ɗin, wal wila'u, da kuma wila'i ɓangaren yake cewa fa in baqiya shay'un kana li haula'i. To idan wani abu ya saura shine sai a ba waɗancan ɓangaren reshen wanda suke asaba ɗin mayiti, ma'ana wanda suke masu ci da asibci na wannan mamacin wanda suke maza, furu'u zukur kenan, da kuma asalin wannan maza ɗin, usulul zukur ɗin. Idan an samu usulul zukur, to idan kuma ba usulul zukur ba ne sai aka samu furu'u usulul zukur ɗin, sai a ba su. To shine abin da ya saura sai a ba waɗancan maza ɗin. Wa izas tanfaza ulaika tarika la yakunu li haula'i shay. Sai aka ce to abin da ya kamata a fahimta shine idan waɗancan wanda aka ambata na farillai ɗin a farko ayoyin nan guda uku, idan suka cinye aka ba su wannan abin da aka bari gaba ɗaya ba abin da ya saura, to shikenan waɗannan masu ci da asibiti kuma ba su da komai a cikin wannan gado, tunda waɗancan sun riga sun cinye rabonsu, to kaga babu kuma wannan zai shigo a bayansu. To wannan shine a taƙaice wannan hadisi, duk da hadisi ne wanda yake a taƙaice, to amma yana da abubuwa da ilimin muka da ya kunsa, wanda ilimi ne na gado. Yana da kyau a koma a ƙara fahimta me ake nufi da nisfi da sulusi da sulusan da sudusi da wannan abubuwan da aka faɗa, kuma waye zai ci wannan nisfi ɗin, waye zai ci sudusi, waye zai ci kumusi. Da akwai wannan bayani a cikin wannan sura ɗin, da kuma sauran hadisai ma da suka kawo bayani, suka yi ƙarin bayani akan wannan ayoyi. To wannan shine a taƙaice wannan hadisi. Al-hadisu sabi'u wal arba'un, hadisi na 47, an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu an, daga Abi Umamah al-Bahili radiyallahu an kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu. Yake cewa haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya bawa kowanne abocin haƙƙi haƙƙinsa. Shi ma yana da dangantaka da wancan hadisi. Fala wasiyata lil warisi, babu wasiya ga wanda yake cin gado. Ma'ana haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya ba wa kowanne ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, tunda an ce ga ayoyin da aka yi magana akan cewa wanda zai ci kaza, wanda zai ci kaza na gado. To wanda zai ci gado ba a yi masa wasiya. Mahaifi ya ce na yi wasiya in na mutu a ba ɗana kaza ko ‘yata waje kaza na dukiyata, ba a yin wannan. Babu wasiya ga wanda yake cikin wanda za su ci gado. Inda yana cikin wanda za su ci gado, to wannan wasiyar ba karɓaɓɓiya ba ce, sai dai in wani can na daban wanda baya daga cikin wanda za su ci gadon ka, idan ka yi masa wasiya, ita ma wasiya sai a auna a gani yaya take, tsakanin sulusi take 1/3 dukiyar, to sai a bayar ko ƙasa da haka. Amma idan ta wuce sulusi, to sai ya zamto wannan ba za a zartar da wannan wasiya ba, sai dai in a rage yanda musulunci ya kayyade. Saboda hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kai ziyara wajen sahabi ba shi da lafiya. A lokacin a bai da lafiya, ya yanke ƙauna cewa wannan rashin lafiya tasa ba lalle ya tashi ba, wanda za mu zo mu karanta hadisin insha Allah. Sai yake cewa to ya ma'aikin Allah, wannan rashin lafiya kaga yanda ta kai matuƙa a tare da ni, na kai na sha wahala, rashin lafiya ta yi tsanani, kuma gashi ina tunanin ba zan tashi ba, ina da dukiya, ba wanda zai ci gadon wannan dukiya tawa sai ‘yata guda ɗaya a wannan lokaci. Shin zan iya ba da sadaka ko kyautar dukiyata sulusani ɗaya, ma'ana 2/3 na wannan dukiyata zan iya ba da kyautarta in yi sadaka da ita? Mazala ce a'a, kada ka bayar. Ya ce to rabi fa? Ya ce nan ma a'a, ba za ka bayar ba. Sai yake cewa to sulusi fa?
Sai ya ce sulusi, sulusi al'amuransa sulusu kabir aw sulusu kathir. Sulusi ai abu ne mai yawa, ko sulusi abu ne mai girma. Yace innaka in tazara warasataka agniya khairun an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Yace ka bar magadanka a cikin wadata shi yafi alkhairi akan a ce ka bar su suna nema a wajen mutane. Saboda haka sai nuna masu cewa sulusi din ma duk da hakan abu ne mai yawa, amma daga sulusi abin da za a ba da wasiya ƙasa da sulusi, kada ya wuce sulusi, za a iya ba da wasiya, amma ga wanda baya cin gado. To wannan shine abin da ake nufi cewa la wasiyata lil warisi ko la wasiyata lil warisi, babu wasiya ga wanda yake cin gado. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito shi. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha hadis. Sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisu Abi Umama al-Bahili, wa huwa hadisun aidan ma'adudun fi jawami'i kalimin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wannan ma dai hadisi ne wanda ana lissafa shi daga cikin jawami'i kalimin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa inna Allaha qad ata kulli zi ma'ana qad ata kulli zi haqqin haqa, wa huwa tabaraka ta'ala al-alimul hakimu. Shi Allah madaukin sarki mai ilimi wanda yake mai hikima. Fa hada kulli zi haqqin haqqahu, ya ba mu abocin kowanne haƙƙi haƙƙinsa. Ai a'ta kullan nasibahu almustahiqqu lahu min at-tarikati. Abinda ake nufi shine ya ba kowanne mutum kasansa wanda ya cancanci shi daga cikin abin da aka bari na dukiya, allati taraka hal mayitu, wanda mamaci ya barta, awul mirasul ladhi tarakahul mayit, ko kuma gadan da wannan mamaci ya bari. Fada jalla wa ala kulli zai haqqin haqqahu. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ba kowanne ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. An riga an yi bayani. Ƙala sai ya ce fala wasiyata liwarisi, babu wasiya ga mai cin gado. Limaza la wasiyata liwarisin? Saboda me aka ce babu cin gado ga wanda ya zamto, au babu wasiya kai ga wanda zai ci gado? Ƙala sai ya ce inna Allaha qad a'ada kulli zai haqqin haqqahu. Shikenan, shine amsa. Domin Allah ya ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, da kuma wace wasiya za a ba wanda zai ci gado. Falwarisu la wasiyata lahu, shi mai cin gado ba shi da wasiya. Wal hadisu fihi dilalatun ala tahrimil wasiyati lil warasati. Yace wannan hadisi a cikin sa akwai nuni akan haramcin yin wasiya ga wanda suke masu cin gado. La yajuzu, baya halatta an yusi ahadun li ahadin min warasatihi, ɗaya daga cikin mutane yayi wasiya ga ɗaya daga cikin masu cin gadonsa. Li'anna haza aidan yatanafa ma'al adli, ya ce domin wannan yana kore abin da yake na adalci. Ittaqullaha wa adilu fi auladikum. Manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a cikin tsakanin ƴaƴanku. Domin wata ran wani mutum ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, ka na zo kai mun shaida ka sa albarka akan kyauta ta gona da na ba wa yaro na. Sai manzo Allah yake cewa shin sauran ƴaƴanka ka ba su kamar yadda ka ba wannan yaro, su ma duk ka ba su? Ya ce a'a, shi kaɗai na ba. To manzo Allah ya ce kada ka sanya ni shaida a cikin zalunci, kada ka sanya ni shaida, ba zan yi shaida akan wannan ba, ka tafi wajen wani na ya maka shaida. Sai ya ce masa to ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a cikin tsakanin ƴaƴanku, tunda duk ƴaƴanku baki ɗaya dukkaninsu masu cin gado ne. Bai halatta ka ba wani wata kyauta baka ba wani ba. Sai dai kyaututtukan da ake ƙayyadewa, kamar misali saboda wani sharaɗi da ka sa musu na kyautatawa, ka ce wani in yayi ƙoƙari a jarabawa, ko wani in yayi wani aiki ko yayi wani abu zan bashi kaza, dan wanan yayi ka bashi wannan, kaga ba laifi ba ne. Ko kuma ka ce to lokacin da ɗaya daga cikin ku insha Allah ya kai aure za a taimaka masa, ko za a bashi gida, ko za a yi masa menene, to shi kuma sai ya kai wannan lokacin aka yi masa da niyyar cewa su ma sauran in suka kai za a yi musu, To kaga wannan shi ma ba zalunci ba ne, saboda shi ya kai lokacin da zai amfani da wannan abu aka yi masa, kaga wannan yayi daidai. Ko kuma lokacin da yana buƙatar abin hawa yana zuwa makaranta, shi kuma ƙaramin yaro ba za a ce dole shi ma za a sai mai abin hawa ba, a'a, wannan yana buƙatar wannan abin a wannan lokaci, sai a sai masa ya dinga zuwa makaranta. Shi ma in ya taso ya kai lokacin da za a sai masa, sai a sai masa. To wannan shine abin da ake nufi ittaqullaha wa adilu fi auladikum. La yusi lil warasati, kada ya wasiya ga masu cin gado, la bi qalilin wa la bi kasirin. Wannan abin da zai wasiya ko kaɗan ne ko mai yawa ne, ba a wasiya da shi. Limaza? Saboda me? Li'anna Allah a'ta kulla wahidin minhum haqqahu, domin Allah ya ba kowanne ɗaya daga cikin su haƙƙinsa. Sannan wa tuqsamu bainahum bima qasamahu Allah ta'ala fi kitabihi, sannan za a raba a tsakaninsu da abin da Allah maɗaukin sarki ya raba a cikin littafinsa subhanahu wata'ala. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha ata kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisin. Amma alwasiyata li ghairi alwasir, li ghairi ma'ana li ghairi alwaris, fa hiya ja'iza, lakin fi sulusi fa aqal. Sai malai yake cewa amma wasiya ga wanda yake baya daga cikin wanda za su ci gado ta halatta, wannan abu ne wanda ya inganta ya halatta, amma a cikin sulusi kamar yadda ne bayani, ko ƙasa da wannan sulusi ɗin. Idza kanat fi hududi sulusi fa aqal fa hiya ja'izatun sawa'un lil ashkhasi aw masalan li jihatin aw li masalihin muayyana aw nahu zalikum wala ba'sa bi zalika. Yace idan ya zamto tana cikin tsakanin sulusi wannan wasiyar da za a yi ko ƙasa da haka, to wannan wasiya ta halatta, sawa'un wannan wasiyar za a yi ta ga wasu mutane ne misali kenan, ko kuma ga wasu ɓangarori wanda yake, ko kuma ga wata maslaha wacce take muayyana. Za a ce wata maslaha muayyana ce, mamacin zai ce idan na mutu ku yi kaza, ku gina masallaci ko ku gina makaranta ko rijiya ko makamancin wannan, shine almasalihul muayyana. Aw nahu zalikum, ko makamancin waɗannan dai abubuwa, fala ba'sa bi zalik, babu laifi akan wannan. Illa idza kana warasatuhu fuqara wal ma'u wal malu aidan qalilun, fa ma'ana fal aula an yubqiyahu lil warasa. Sai mala ya kawo togaci ya ce sai dai idan ya zamto masu cin gadan talakawa ne kuma dukiyar ba ta da yawa, to abin da ya fi cancanta ya bar wannan dukiyar ga magadansa. Duba da wancan hadisin da muka karanta, innaka amana in tazara warasataka aganiya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Wannan shine hadisin cewa a ce ka bar wanda suke masu cin gadon ka a cikin talauci, wannan ba shi yafi ba. Ka bar su cikin abin da yake wadata aganiya, shi yafi alkhairi a gare ka da a ce ka bar su a cikin wannan talauci suna nema a wajen mutane bayan mutuwarka, suna ta roƙo, suna ta nema. To sai malamai suka ce, malai yake cewa anan idan ya zamto masu cin gadon talakawa ne, dukiya kuma kaɗanci, abin da ya fi cancanta ya barta ga wannan magada ɗin. Al'aula an yusi minhu bi shay'in, abin da ya fi cancanta shine ya wasiya da wani abu daga ciki, yubqihi liwarasatihi, wanda zai bashi ga wannan magadan nasa. Shine innaka in tazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Wa afdalu sadaqati as-sadaqatu, ma'ana as-sadaqatu lil qarib. Mafi falalar sadaka ita ce sadaka da za a yi ta ga makusanci wanda kake da dangantaka da shi, ga ladan zumunci ga ladan sadaka. Iza kana al-malu qalilan, idan dukiyar ta zamto ba ta da yawa, wal warasatu fihim hajatu, amma kuma magadan suna da buƙata, la yusi bi shay'in, to dan haka kada ya wasiya da komai, tunda wanda suke dama an ce sadaka mafi falalarta shine ga makusantanka, su waye suka fi kusa da kai? Ƴaƴanka da iyalanka da sauransu. To kaga sadakar da zaka bayar ga wanda suka fi cancanta a ban musu su yi amfani da ita, tunda har suna da buƙatar wannan ɗin, to bai kamata ka yi sadaka ko ka yi wasiya da wani abu daga cikin wannan dukiya ba.
Tunda an ce mafi abdalu sadaka sadaqatul lil qarib, mafi falalar sadaka shine sadakar da zaka yi ta ga wanda kake da dangantaka da shi. To a nan sai aka ce idan dukiyar ta zamto kaɗan ce, masu cin gadon kuma suna da buƙata, to kada ya wasiya da komai a cikin wannan dukiya. Wa inna ma yaj'alul mala kullahu liwarasatihi, domin zai sanya abin da ya kamata shine sanya wannan dukiyar baki ɗayanta ya batta ga magadansa. Li'annahum hum ahwajun nas ilai, domin su ne mafiya buƙatar mutane zuwa ga wannan dukiya ɗin. Wa hum ahaqun nasi, kuma su ne mafi cancantar mutane da wannan dukiyar, su suka fi cancanta da a ba su a wannan dukiyar da wanda ya mutu ya bari. To a taƙaice dai nan wannan hadisai guda biyu gaba ɗaya suna nuna mana mahimmancin haƙƙi. Duk wanda aka ce wane yana da wani haƙƙi, musulunci ya ba shi haƙƙi, to a yi ƙoƙari a ga an kiyaye shi. A cikin musulunci baki ɗaya yana ƙoƙari ya kiyaye haƙƙoƙin al'umma, tun daga ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa na yau da kullum. Ɓangaren maƙoci akwai haƙƙinsa mai zaman kai, maƙoci na kowane ɓangare, gida da gida, ko maƙocin kasuwa ko wajen aiki ko abin hawa ko maƙoci wajen tafiya wanda za ku haɗu da shi a hanya lokacin hanya ta haɗa ku ku wuce, wannan duk maƙocinka ne. Da dukkan wani abu da zai wata harka da za ta haɗa ku, a ce za ku ɗan haɗu lokaci kaza ku rabu lokaci kaza, to wannan maƙoci ne, yana da haƙƙi, kai ma kana da haƙƙi a kansa. To an kiyaye abin da yake haƙoƙi ɓangaren maƙoci, haƙoƙin hanya, akwai haƙoƙin hanya wanda hadisai sun tabbatar da haka. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ittaqu almala'in. Wata ruwa aka ce ittaqul mala'in salas, ku ji tsoron wasu abubuwa guda uku da suke janyo la'anta, da suke janyo Allah wadai ga wanda ya yi su a hanyar mutane. Na farko aka ce wanda yake yin bayan gida a hanya inda ake wucewa, ya san hanya ce ta wucewar mutane, ko ya bayan gida ko fitsari, to duk wanda ya gani zai Allah wadai, ya ji ba daɗi, ya ce wani bai kyauta ba, kai wani kaza. To ku ji tsoron wannan. Da wanda zai yi bayan gida a inda mutane suke zama a inuwarsu, a zilli kenan, inda mutane suke zama a yi hira ko a zauna a tattauna, an san cewa waje ne da ake zama, mutum ya zo ya yi wannan bayan gida ko fitsari, to nan ma aka gani za a tsine masa ko za a faɗi wasu abubuwa marasa daɗi marasa kyau a kansa. Nan ma aka ce ka kiyaye, haƙƙi ne wannan. Sannan aka ce ka kiyaye haƙƙi na uku, inda mutane suke ɗiban ruwa, ko dai rijiya ko famfuna ko wajen kogi ko wajen ina, alwarida kenan, mawarida, inda mutane suke ɗiban ruwa a taro a ɗiba, mutum ya je ya fitsari ko ya bayan gida, na ma duk wanda ya gani ba zai ji daɗi ba. Kaga wannan an nuna cewa ka kiyaye haƙƙin ƴan uwanka, kada ka ɓata musu rai saboda maslaha kanka, saboda abin da zaka amfana kuma ka cutar da sauran al'umma gaba ɗaya. Kaga wannan shi ma an ba da muhimmanci ga haƙƙi. Haƙƙi abu ne mai girma a musulunci. Sannan aka zo ɓangaren haƙƙin a gida tsakanin miji da mata, nan ma an ba da haƙƙoƙi, miji yana da haƙƙi kaza, mata tana da haƙƙi kaza, a yi ƙoƙari a kiyaye. Idan wani ya tawaye haƙƙin wani, nan ma sai Allah ya tambaye shi, ba zai bar shi ba. Dalilin haƙƙin da aka ɗora masa, shi ma ya ce ya ji ya gani ya ɗauka da haƙƙin matarsa, ita ma ta ce ta ji ta gani ta ɗauka na haƙƙin mijinta. Sannan aka zo haƙƙin ‘'ya'ya akan iyayensu da haƙƙin iyaye akan ‘'ya'yansu, nan ma duk an yi bayani. To daga nan kuma bayan an yi magana akan haƙƙin da suke a raye, mahaifi zai ba wa ‘'ya'yansa tarbiyya da ilimi da abinci da sauransu, duk ya yi ƙoƙari ya ba su wani, sun kai ga abin da suka kai, suka samu tarbiyya da ilimi da sauransu. To sai Allah ya kawo kuma ajali, ko dai ɗan ya mutu ko kuma iyayen suka mutu. To a nan ma dai akwai haƙƙi saboda me? Dangantaka da suke da ita a tsakaninsu. Wannan mahaifinsa ne, kuma Allah ya kawo ƙarshensa, ya rasu, ajalinsa ya yi. To haƙƙi shine abin da wannan mahaifin ya bari a ɗauka a bashi na haƙƙin gado, gadon mahaifinsa. To nan ma sai aka ce wane zai ci kaza tsakanin maza da mata, maza za su ci kaso biyu, lizzakar misli hazzil unsayin, maza suna da kwatankwacin guda biyu na kwatankwacin mata, nan ma aka ce a basu. Sannan idan mace ta mutu, shi ma mijinta zai ci gadonta.
Da adadin gadon da zai ci. Ko namijin ya mutu, mata za ta ci gadon mijinta. To haka yake ake nuna cewa haƙƙi abu ne mai girma a musulunci. Shi yasa aka ce ku isar da wannan haƙƙin ga ma'abotan haƙƙi wanda suka cancance shi. Kuma hadisi na biyu aka nuna cewa haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya ba wa ma'abocin kowanne haƙƙi haƙƙinsa. Idan ashe aka ci wani, aka hana ɗaya daga cikin wannan ma'abotan haƙƙin haƙƙinsu, an yi zalunci ke, an saɓa wa Allah, an rushe shari'a Allah, ba ya aiki da abin da Allah ya wajabta ba. Inna Allah ya amurkum an tu'addil amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Hakika Allah madaukin sarki yana umartar ku da ku isar da amana, ku bayar da amana ga ma'abotanta. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. To wannan addini na musulunci cike yake da adalci da kiyaye haƙoƙin al'umma da kiyaye haƙoƙin zamantakewa na yau da kullum. Yana daga cikin haƙƙin da za mu sake fahimta a musulunci, hatta dabba cewa akai ka kiyaye haƙƙinta, kada ka zalunce ta, kada ka cuce ta. Duk da an baka control akan wannan dabba ɗin, aka ce akwai wanda ya zamto a cikin dabba ɗin, litarkabu minha, akwai wanda za ku hau, akwai wanda za ku ci, wali ta'kulu kenan, akwai wanda za ku ci, akwai wanda za ku hau a matsayin abin hawan ku. Sai hadisi ya tabbata yake cewa inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Hakika Allah ya wajabta kyautatawa a komai, akan komai wajibi ne a kyautata, a mutunta. Sai yake cewa fa iza qataltum fa ahsinul qitlata. Idan za ku kisa, ku kyautata wannan kisa ɗin. Ko da wani ne haddi ya kama shi, za a yi masa haddi, to a kyautata wannan kisan wajen haddin da za a yi masa. Kada a wulaƙanta shi, a yi masa masla kamar yadda ake a da idan aka zo yaƙi, kamar yadda kafirai suke yi saboda cin mutunci, idan sun kashe mutum sai su yi masa masla. Shine a zo a kwakwale idonsa, a yanke kunnensa, a yanke hannunsa, yan yatsunsa, a yi waye, duk dai a lalata wannan abin da yake na gawar tasa. To aka ce idan za ku kisa, ku kyautata kisa. Wa iza zabahatum fa ahsinu zibhata. Idan za ku yanka, ku kyautata wannan yanka. Ta yaya ake kyautata yanka? Sai ya ce wal hidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Ɗayan ku ya wasa wuƙarsa lokacin da zai yanka dabba, domin ya hutar da abun yankansa. Sannan ya kiyaye kada ya kwantar da ita, ya ɗaure wannan dabba, ya dinga wasa wuƙa kuma a gabanta. Ya manzo Allah ya ga wani mutum yana yin haka, ya ce ai ka kashe wannan dabba kisa biyu kenan. Ga kisan tashin hankali, ga kisan kuma da zaka zo kai mata. Ba a haka, ka wasa wukar tukuna kafin a fito da dabbar. Ana fito da ita ko daure ta za a yanka. Sannan kada a yanka dabbobi a gaban ƴan uwansu, suna layi layi, a yanka wannan ɗaya ita ma tana kallo, a yanka wannan ɗaya ita ma tana kallo, wannan shi ma bai kamata. A bar su a cikin wani waje. In aka yanka wannan sai a fito da wannan, in aka yanka wannan sai a fito da wannan. Kaga wannan duk ya kiyaye haƙƙin hatta dabbobi, wanda dabbobi an yi su ne don amfanin, to amma duk da haka sai aka ce mu kiyaye haƙƙinsu. Duba da Allah su ma ya sa musu cewa suna da rai, suna da abin da yake hanta ɗanya. Duk abin da yake da hanta ɗanya, idan kai sa'a insha Allah za ka iya shiga aljanna idan ka kyautata masa. Idan kuma kai rashin sa'a ka saba, sai ka iya shiga wuta a dalilin wannan. Hadisin wancan mata, kamar yadda mashuhuri ne, wacce ta daure mage ta hana ta cin abinci, ta hana ta abinci da abin sha, kuma bata sake ta ta je ta ci ba, ta nema da kanta har ta mutu wannan magen. Allah ya sanya ta a cikin wuta dalilin wannan. To kaga mage kenan, ina ga mutane a ce yanzu kana azabtar da mutane, kana hana su abinci ko abin sha. Mage ce ta sa mutum ya shiga wuta, ta sa mace ta shiga wuta. To idan ka kwatanta da mutane kuma fa, to kaga akwai ƙalubale kenan akan shugabanni da wanda suke da iko suke mulka al'umma. Ga mace ta shiga wuta saboda mage, ta mutu saboda yunwa da rashin abinci, abin sha, ta shiga wuta. To ina ga mutanen da suke mutuwa saboda yunwa da talauci saboda dalilinka a matsayinka na shugaba, wace amsa zaka ba Allah madaukakin sarki akan wannan ɓangare? Wancan kuma aka ce mace ce karuwa Ta ga kare yana kartar ƙasa, yana lallage saboda ƙishirwa. Saboda haka ta shiga cikin wannan rijiya da hufi, ta ebo ruwa ta bashi ya sha, ya dawo hayyacinsa. Dalilin wannan Allah ya gafarta mata, ya sanya ta aljanna, aka yafe mata zunubanta saboda ceton rai da ta, kuma ran ma na dabba da tafi kowace kaskanci da wulakanci, kare. To wannan hadisai akwai iznoni a cikinsu da kuma ilimin muka da saƙonni da ya kamata mu zauna mu fahimta, mu yi aiki da abin da suke cikin wannan hadisai. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ya zamto ƙarshen makomar mu aljanna baki ɗaya. Sharri da musiba da kama mutane da kashe mutane da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci da babu, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka taimake mu, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya